Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashar Action Hausa TV. Gasar sayan motar miliyan 100 a Kano ya zama ruwan dare ga manya-manyan masu kuɗi. Masu faɗa a ji su ne suka fi yawan sayan irin wayannan motoci. A yau ma shahararren ɗan wasan nan, ko in ce ɗan ƙwallon ƙafa, wato Ahmad Musa, mazaunin Kano, shi ma ya sayi motar miliyan 100. Kasancewarsa na babban ɗan ƙwallo wanda ya buga a kulob da yawa tun daga Super Eagles zuwa Kano Pillars, yanzu kuma yana Saudiyya bayan ƙasashen da ya jajje. Shi ma ya sai motar ne ta miliyan 100 kasancewar tana burge shi. Ko da a kwanakin baya dai, kafin siyan motar Ahmad Musa, an ga Adam Zango ya sayi mota shi ma mai tsada irin ta miliyan 100. Sai kuma Nazir Sarkin Waƙa, wanda shi ma ya sayi mota mai tsada ta miliyan 45. Iri-irinsu ne suna siyan motocin ne in ƙarfinka ya kai, sannan ka gina gida mai kyau mai tsada. Wannan shi ne abubuwan da manya-manyan masu kuɗi suka fi yawaita yi. Sai dai shi Ahmad Musa mutum ne wanda aka san shi da taimako, wajen taimako ya shahara, inda yake ƙoƙarin ci da mutane ko ya babba su buhunhunan abinci ko kuma ya ba su kuɗi da ya ga dama zai yi da shi. Ya shahara wajen taimako, wanda in dai aka ce Ahmad Musa sai ka fara hango taimakon da yake yi wa al'umma. Wannan ta sa Ahmad Musa ma yake samun ci gaba a dukkan al'amuransa. In yau ka fara haɗuwa da mu, ka danna mana subscribe a wannan tasha tamu ta Action Hausa TV.